Bismillahir Rahmanir Rahim. Allon ƙaddara. Kashi na 26. Kwanaki sun ci gaba da shuɗewa, ina renon ciki na cikin kula da tausayawar mijina. Sai dai fargaba ce fal a cikin zuciyata, a tsorace nake da yanda haihuwar za ta riske ni. Gashi ciki na ya girma sosai, wanda da ƙyar nake iya zama ko tashi sai an taimaka min. Dan matan da cikin ya tsufa, amma ta kira gida ta roƙi Baba Zuwaira ta zo ta kula da ni. Da farko ta so a maida ni gida in haihu. Amma da kyama baya so in nesa da shi ko kaɗan, don haka ya roƙe ta akan ta bar ni zai kula da ni. Da cewa ba malam magana cewa a bar na ɗaki na, duk abin da Allah ya tsara shi zai kasance a ko ina ne ma. Duk da haka kasa nutsuwa ta sai da ta aika aka ɗauko Baba Zuwaira aka kai ta har Lagos ɗin don ta samu nutsuwa. Duk sati Hamma da kansa yake kai ni asibiti yake duba ni. Duk scanning ɗin da ake yi abu ɗaya ake gani, amma girman cikin yana ba kowa mamaki, musamman likitar da ke kula da ni bayan Hamma. Lokacin da ciki na ya shiga wata 9, ni kaina girmansa har tsoro yake bani. Ga wani uban kumburi da na yi, ƙafafuna idan ka latsa har rami wurin yake yi. Zama da ƙyar, tashi da ƙyar, haka na zama. Sosai Hamma ke tausaya min, yanzu ko fita baya sanyi sai dole. Yau kira ya same shi daga Kano ana buƙatar sa asibiti da gaggawa. Bayan da ya iya dole ya tafi, ba don haka ya so ba. Ya ce ba zai iya kwana ba, yana gama abin da ya kai shi zai dawo, saboda baya son wani abu ya tashi baya nan. Ina zaune ina kallon sa yana ta shiri. Jirgi zai bi, ya kusa tashi, don haka cikin gaggawa yake shirin. Yana kammalawa ya zo ya tsuguna a kusa da ni. Ya riƙe hannayena cikin kulawa da tausayawa ya ce, "Take very good care of yourself. Kina jin wani abu kawai ki kira ni, insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin na dawo yau." Insha Allah, Allah ya tsare min kai, ya kai ka lafiya ya damun da kai lafiya. Amin ya Allah. Yunƙurawa ne da ƙyar zan tashi, ya sauran kama ni ya ce, "Menene, kina buƙatar wani abu ne?" Ya tambaya cike da kulawa, yana kama ni na tashi zaune. Zan raka ka ne Hamma. Na faɗa ina yatsa na fuska jin kamar ana tsikari na. Are you okay? Ya tambaya yana koma ya zauna. Yes, ba wani abu, kar ka damu. Are you sure? Yes, I'm okay. Cewa ba sai na raka shi ba, na saka rigima dole ya riƙe hannu da muka sauka a hankali. Dama tun da cikin nan yayi nauyi kullum da safe yake riƙe hannuna mu fita exercise. Haka za mu ta zagaye gidan duk girmansa sai na gaji likis muke koma bayan ya bani ruwa na sha na huta sannan mu koma ciki. Wurin Gwaggo Zuwaira muka fara zuwa ya mata sallama. Mama, ni zan je Kano, wani uzuri ya taso min. Dan Allah a kula da ita sosai. Idan wata matsala ta taso a kira ni, zan da insha Allah. To Allah ya tsare, Allah ya da kai lafiya, ta faɗa. Har ƙofar falo na raka shi, ya ce in koma haka ya isa. Hakan ya tafi jikinsa a sanye, Sadiq ya ɗauke shi ya kai shi airport. Koma na ina jin ƙuguna na riƙewa, na kasa gaba na kasa baya. Gwaggo Zuwaira na ƙwalawa kira, ta fito tana tambaya me ya faru. Kin ƙafa ta ce ta riƙe na kasa tafiya. Na faɗa ina jin wani irin ciwo na yunƙuro min. Kamar wasa magana sai ta zama babba. Dan kuwa da yanda Gwaggo ta taso in taka, kasawa ne. A ƙarshe sai durƙushewa ne ina salati domin kuwa ciwo ya tashi gadan-gadan ba na wasa ba. Ke nan ko dai haihuwa ce, ina yau take a kira shi, na san bai yi nisa ba. Cikin dauriya na ce a agogo ba sai an kira shi ba, zai iya dawowa ya fasa tafiya. Cije baki ne saboda abin da nake ji. Tun na jike da zufa jagab, sai da abin ya lafa min na ce ta ɗauko min wayata tana sama. In kira Dr. Naina wacce take min awo. Da sauri ta je ta ɗauko waya ta kama. Da ƙyar na iya kiranta ta ɗauka na ce, ba ni da lafiya ki zo yanzu Hamma baya nan. Oke, ina zuwa yanzu. Ta faɗa tana kashe wayar. Cikin gaggawa ta ɗauki kiɗin mota ta fice don ta san dakta baya wasa da abin da ya shafi matarsa. Cikin mintuna kaɗan ta iso gidan, mai gadi bai tsayar da ita ba saboda ta saba zuwa duba ni musamman idan Hamma baya nan. Kama ni suka ita da Gwaggo suka kai ni ɗakin Gwaggo ta shiga duba ni. Haihuwa ce amma da saura, don haka dole mu tafi asibiti yanzu. Amma za a haɗa kayan haihuwar, bari in sa direba ya fito da mota. Ta faɗa tana fita waje. Cikin sauri ya fitar da mota suka kama ni muka fita. Zuwa lokacin ciwo ya tsananta, ba abin da nake sai addu'a har ma na rasa wacce zan kama. Kai tsaye asibiti muka nufa aka yi labor room da ni. Dr. Nene ta shiga taimaka min. Wahala sosai na sha don sai da na kwashe awa 5 ina naƙuda. Kafin Allah ya sauke ni lafiya inda na haifo lafiyayyun yara na maza guda biyu. Farin ciki sosai Dr. Naina ta shiga ita da Gwaggo Zuwaira ganin yara. Musamman ma Dr. Naina don ta san ba ƙaramin tukuici za ta samu ba idan ta faɗa wa doctor. Likita, ya jikin Hanan ɗin? Gwaggo Zuwaira ta tambaya. Ta sha wahala ne amma ba ta da wata matsala, yanzu hutawa take yi. Za ki iya shiga ki ganta. Doctor ta bata amsa. Cikin sauri Gwaggo Zuwaira ta nufi ɗakin da Hanan ɗin take. Tana ɗauke da yaron a hannunta tana ta kallon sa tana tsarkake sunan Allah. Dr. Naina kuwa wayarta ta ciro ta saka kiran Jabir. Fitowarsa kenan daga aikin da ya shiga na wani yaro da aka yi wa aiki aka samu matsala. Shine dole sa aka kira shi ya zo. Alhamdulillah an shawo kan matsalar domin ya sake masa aiki cike da kulawa. Sai fatan Allah ya tashi kafaɗinsa. Shigarsa ofis kenan ya canza kaya kira ya shigo wayarsa. Gajiyayyun idanuwansa ya zuba saman waya yana busar da iska daga bakinsa. Ganin Dr. Naina ke kiran ya sa shi ɗauka da sauri don ya san akan Hanan ne za ta kira shi. Tunda ya taho hankalinsa yana kanta, da abin da yake tana cikin ransa musamman da ya fuskanci kamar bata jin daɗi. A taƙaice ya amsa gaisuwarta ta hanyar furta, "Barka dai doctor, akwai wata matsala ne? Ina Sofiya?"
Tana lafiya, doctor, ta haifi yara biyu duka maza. A bazata, matuƙar bazata ya ji magana, don haka ya kasa gaskatawa, sai ya ce, "Are you sure, doctor? Yaushe? Tana lafiya dai ko?" Duka a jere waɗannan tambayoyin. Kwantar da hankalinka, doctor, tana lafiya, huta take yi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya ta jerowa kafin ya ce, "Thank you, doctor, ga nan tahowa." Waya ya kashe, kai tsaye nufi airport, ko gida bai je ba sai a waya sanar da su. Murna sosai ahalin wannan gida suka shiga yi, musamman Ammi da ta rasa inda za ta saka kanta don daɗi. Waya ta ciro ta kira Anta Ade ta sanar da ita, sannan ta kira mutanen zango ta sanar da su. Har su Abba mahaifin Habiba ta kira ta faɗa musu domin kallon iyaye take musu. Su ma sun yi farin ciki sosai da alƙawarin za su zo insha Allah. Cikin sa'a yana zuwa ya samu jirgi zai tashi ba da jimawa ba. Jiya yake tamkar ya fiffike ya tashi sama, ya je ya ganta da 'ya'yansa har guda biyu da ta haifa masa. Ba a jima ba ko aka fara neman matafiya suka ɗaga, sai fatan sauka lafiya. Bacci sosai na kafin na tashi, sai a lokacin aka min yaran na gani. Lokacin da na kalle su a matsayin kyautar da Allah ya min, ban san lokacin da hawaye suka zubo min ba. Alhamdulillah, Allah na gode maka da wannan ni'imar da ka min. Na faɗa ina share hawayen da ya zubo min. Allah abin godiya 'yan nan, dama ita haihuwa ai lokaci gare ta. Idan har lokaci bai ba, duk irin ci da zucinka ba za ka haihu ba har sai lokacin da Allah ya ɗeba maka. Yanzu ba gashi ba, da lokaci ya Allah ya azurta ki da yara har guda biyu lokaci ɗaya. Masu bin da mugun baki kuma sai su koma, don haihuwa yanzu kika fara insha Allah. Gwaggo Zuwa ta faɗa lokacin take haɗa min ti. Haka ne Gwaggo, Allah ya musu albarka. Na faɗa. Dr. Nana ce ta shigo ta ƙara duba ni, babu wata matsala bayan stitches da aka min, don haka ta sallame mu bayan ta haɗo min magungunan da zan yi amfani da su. Na muka fito, direba ya ja mota muka wuce gida. Muna zuwa gida Gwaggo Zuwa ta shiga kicin. Ta ɗora ruwan zafi da itacen wanka da ta zo da su daga zango. Wanka ta mai kyau ba tausayi, dan sai ta gasa min jikina sosai. Kafin muka fito ta wa yaran wanka aka shirya su cikin ƙananan kayan su masu kyau, sai ƙamshi suke yi. Da kan ta shiga kicin ta dama min kunun kanwa. Yana ta cire ta tsare ni sai da na sha. Kafin mai aiki ta gama dafa min naman zafin da ta sa aka min romo. Shi ma da aka kama ta tsare ni sai da na ci sosai. Yara ta kama ta ce na gwada ba su mamansu saboda sun farka suna kuka. Ƙaramin ta fara ɗora min aka saka mishi, aiko ya kama ya fara ja. Ina ta rintsa ido saboda zafin da nake. Kuka shi ma ɗayan ya fara, na rasa yadda zan yi. Sai da ya sha sosai na janye shi, ta miƙo min ɗayan shi ma na bashi. Buɗe ƙofa aka yi ya shigo da sallama. Ɗago kai ne na ga Hamma ne a bakin ƙofa ya tsaya zuba min ido ni da yaron yana ta sakin murmushi. A natse ke takowa har inda muke. Gaisa suka shi da Goggo, ta tashi ta fice, shi kuma ya zauna a kusa da ni. Sanda zuwa Hamma. Na faɗa ina kallon kyakkyawar fuskarsa da yaran mu suka ɗauko. Ke ce da sannu Sophie, me yasa baki faɗa min baki da lafiya ba kar in tafi? Ban zaci haihuwa zan yi ba shi yasa. Na faɗa ina langabar da kai. Alhamdulillah tunda kin sauka lafiya, ina Little? Barci take yi bayan tara daga makaranta. Yaron ya shiga ɗauka yana musu kiran sallah a kunne. Haka ya ci gaba da kallon su yana jin farin ciki, tafiyansa ta haifa masa waɗannan zaratan maza. Washe gari 'yan gidanmu suka zo ganin yara. Haka muka wuni cikin farin ciki da walwala. Sajiya Asabe sai aka yi jin cewa Hanan ta haifi yara kuma duka maza. Ko cikin ba san da shi ba, haihuwa kawai suka ji. Jin hakan bakin ciki kamar ya kashe su. Ganin sun rasa damar da za su yi amfani da ita wurin saka ya auri Fa'iza. Haka kuka zuwa ta ci gaba da kulawa da ni da yara. Kwana 6n da aka kafin suna ba a yanke da karɓar baƙi ba, kullum cikin zuwa ake. Matan abokan Hamma na nan duk sun zo min barka da abin arziki. Hajja ma kasa zama ta sai da ta sa aka kata, duk da ciwon kafa da ya sako ta a gaba a yanzu. Cewa ta dole sai ta zo ta ga 'ya'yanta kwararta. An yi taron suna na gani na faɗa, yara sun ji sunan Alhaji Babba da Baba Malam. Muhammad Bello za mu kira shi da Sultan, shi kuma Usman za mu kira shi da Khalifa. Mutanen Katsina da yau sun zo aka yi ƙayatacciyar walima, an ci an sha an tunatar aka raba kyaututtuka. Sosai dangi sun yi ƙoƙari wurin ba mu kyauta ni da yarana. Kaya sosai Hamma ya mana tamkar bai san ciwon kuɗin da yake kashewa ba. Suna ya ƙayatar, suturu na ƙetare ni muka riƙa shiga muna fita. Amma akwatuna biyu ta mana na suturu, ɗaya kayan yara ne masu kyau da tsada, ɗaya kuma na fita sunan mu ne ni da Little. Mu ma suturu na alfarma da kuma dan ƙarerriyar saƙar gold ta min kyautarta. Sai ɗaya daga cikin manyan shagunanta da ta mallaka wa yaran. Sosai suna ya ƙayatar, agama lafiya kowa ya kama gabansa. Dan gida su koma ne Anta Ada ta buƙaci ko zai bari na je wanka. Haƙuri ya bata akan cewa Gwaggo za ta ci gaba da kula da mu a nan, idan muka gama wankan za mu je gida gaba ɗaya. Dole suka bar masa matarsa dan baya jin zai iya bari su matsa daga inda yake, domin Allah ne kaɗai ya san yadda yake ji akan su a zuciyarsa. Ya sani soyayya da yake mata daga Allah ne, dan girman son har tsoro yake bashi. Haka suka tattara suka koma cike da alkhairin da ya musu. Labarin duk abin da ya faru ya iski Momi da bata samu halatta ba. Irin bajintar da Harira ta yi a wannan haihuwar ba ƙananan kuɗi ta kashe ba. Domin kayan garar da ta bayar aka kai da kuma irin kyaututtukan ta ba dangin miji, abin babu karanta a ciki. Tana ji tana gani dai Harira ta sha gabanta, babu yanda za ta iya. Dole ta haƙura ta sadakar domin duk abin take a baya bai rage ta da komai ba, sai ma ci gaba da take samu. Na ci gaba da wanka na cikin kulawa Gwaggo Zuwaira domin tana matuƙar kula da mu. Haka ma Hamma yana bakin ƙoƙarinsa wurin ganin ya ba mu lokacinsa duk da tarin ayyukan da ke gabansa.
Shagona ci gaba da gudana yadda ya kamata bisa jagorancin amintattun ma'aikata na da suke kula da komai. A halin yanzu babu inda ba a san shi ba a garin Lagos, don haka ba abin da zan ce sai da in miƙa godiyata ga Allah. Muna cika kwana 40 da haihuwa, Hamma ya fara mana shirin tafiya gida. Don haka nake cikin farin ciki. Da rabona da gida tun da cikin ya fara girma ban ƙara zuwa ba. Kuma an bata zo ba sai da na ta zo ta ga yaran. Da haka cikin zumuɗi nake ta haɗa mana kayani da yara. Hamma sai tsokana take yana ganin yadda na zaƙu. Irin wannan ɗokin haka Sofi, sai ka ce wata shekara bata ga Amme ba. Ya faɗa na murmushin jin daɗin ganin ta cikin farin ciki da walwala, wanda shine fatansa a koyaushe. Ba za ka gane ba ne Hamma, na yi matuƙar kewar Ami da Baba Malam da Hajja da ma kowa. Na faɗa ina tasowa daga inda na gama haɗa kayana, na zauna a kusa da shi ina kallon shi. To an fasa zuwa. Ya faɗa cike da son ganin yadda za ta yi. Aka kukan taɓara na saka masa har da harba ƙafafuwa. Ina jin Sultan ya fara rigima na kula shi. Ƙaramar dariya ya saki ya rungume ni ya shiga rarrashi na. Kafin ya samu na daina kuka sannan na shiga shayar da yaron. Washe gari muka wuce gida gaba ɗaya har da Hamma da zai baro mu a gida ya dawo washe gari saboda ayyukan da suka tarar masa a gaba. An tarbe mu cikin farin ciki amma ta rasa inda za ta saka mu don murna. Dariya na riƙe mata ina zolaya ta ina cewa Ami ta ga jikokinta ta rasa inda za ta sa ranta. Gidanku Habibti, Ami ta faɗa tana murmushi. Hajjatu ta ga yaran sun ƙara girma masha Allah har da matsa ƙwallon farin ciki, wai yau ƴaƴan takwarta ne waɗannan. Kwanan mu biyu muna hutawa kafin muka shiga zagaye dangi. Har gidan Hajiya Asabe muka je na kai mata yaran ta gani. Sannan na baro Little a can za ta kwana 2 kafin mu tashi komawa. Bakin ciki kamar ya kashe ta ganin zaratan mazan da na miƙa mata. Hakan yasa tana yatsa na fuska ta ce Allah ya raya. Ba ta ta karɓe su ba. Amin na faɗa ina mata murmushin hura haushi. Ba wani abu suke wa bakin ciki ba illa ganin yadda Hamma ya tara dukiya da babu wanda yake da ita a family. Da ba su damu batun da SJ a cikin daular. Da ta rasu kuma sai suka fara ƙoƙarin ganin sun aura mata ƴar uwarta domin ta maye gurbinta. Sai kuma aka ba su shiga sauri aka liƙa masa wannan hatsabibiyar yarinyar a cewar su fa. Tun daga shi ta mallake shi ta mallake komai nashi sai juya shi take kamar yadda uwar ta mallake ubanta. Kuma fa suna da arzikin nan haɗama ce kawai da san zuciya irin ta ɗan adam. Oho ni dai ban san me take sakawa ba, muka yi mata sallama muka fice. Little na ta rikicin cewa sai ta bi mu, kaka sai hararta take, ita kuma ko a jikinta an tsikar kakkausa. Lallaɓa ta ne da ƙyar ta haƙura muka wuce. Mun je gidan sama muka wuni muka sha hira. Yaron ta Abi yayi wayo sosai abinsa, yanzu haka tana ɗauke da wani ciki. Ita ma suna rayuwar su cikin farin ciki ita da mijinta. Sai dai da gobe ta fi ƙarfin wasa, ko harshe da haƙuri ana saɓawa. Tsakaninta da abokiyar zamanta ne dai har yanzu ba sa shiga harkar juna. To sai muka hira da ita sai magarib muka fice cike da tsarabar da ta bawa yara. Gidan su Anti Zainaba muka wuce da Anti Halimatu duk mun je su ma sun karɓe mu da murna. Sai da Anti Zainaba ce halin yana nan sai a hankali. Ita ma ta haihu bayan jinkirin ta samu ta haifi ‘yarta mace Maryam. Anisa amarya muna waya da ita sosai, ita ma ta kusa sai fatan sauka lafiya. Gaba ɗaya amaren har matan siya shayi duk wasu sun haihu wasu kuma suna ɗauke da ciki. Rayuwa dai alhamdulillah ta kowane ɓangare sai godiyar Allah. Satin mu ɗaya a gida muka wuce Katsina ni da Ami da Anta Ade. Sun yi matuƙar farin cikin ganin tare da yaran na haska rasa inda za su saka mu sai nan nan ake da mu. Satin mu ɗaya a can Hamma ya je dan da tare za mu je amma bai samu dama ba sai ce zai je ya ɗauko mu sai su gaisa da mutanen can ɗin. Tunda shi bai taɓa zuwa ba. Aku sosai ya zaga dangi ya ta musu rabon kuɗi bayan kayan abincin da ya sa aka yi musu mota guda. Aku ya sha addu'o'i da sa albarka a bakin mutane. Haka muka tafi cike da farin ciki. Mun je Yola ma asalin iyayenmu mun sada zumunci. Su ma sun ji daɗi sosai da ziyarar da muka kai musu, mun musu alkhairi sosai. Haka muka taho su ma ana ta son barka. Muna koma kwana 2 muka ƙara muka wuce cike da kewar iyayena. Musamman baban malam da na baro yana ta fama da zazzaɓi. Wani ikon Allah watan yara na 5 na sake samun wani cikin. Ban ji wani abu da na fuskanci ina da ciki sai godiya da na yi wa Allah. Abin da nake nema ne Allah ya bani to akan me zan damu. Hamma ma murna yayi da samun karuwar da na yi. Da haka hankali na kwance na cigaba da renon ciki na ƙarƙashin kulawa jarumin mijina da babu kamar sa a duniya ta. Har ciki na isa haihuwa na kuma haifi santalelan yaro na. Mun yi farin ciki sosai aka sha shagali aka saka wa yaro suna Aryan. Haka na cigaba da kulawa da yara na gaba ɗaya. A mutanen da muke mu'amala da su a nan babu wacce ta san cewa ba ni ce na haifi Little ba. Saboda babu yanda za a ka gane haka. Cikin ikon Allah dai in ya ce kasance to sai ta kasance. Sai gashi ƙofar haihuwa ta buɗe min a cikin shekaru 6 da suka gabata sai na haihuwa 5. Yan biyu na farko sai hudun duk ɗaya ne yara 7 kenan. Duk masu min gorin haihuwa kuma sai baki ya rufe. A waɗannan shekarun sosai abubuwa sun faru. Kullum cikin ganin ci gaban rayuwa muke saboda mun riƙe Allah. Duk wanda ya riƙe Allah kuwa to ya gama yin babban kamun da babu kamar sa har abada. Domin kuwa idan Allah ya tsaya maka to babu wanda ya isa ya ga bayanka. A cikin abubuwa marasa daɗi da suka faru har da mutuwar Hajjo da kuma Alhaji Umar mahaifin Momi, wanda ba kaɗan ba mutuwar Hajjo ta taɓa ahalinmu. Haka mutuwar Alhaji Umaru ta girgiza Momi da Sakina ba kaɗan ba, har Ammi idan uba ne a gare ta. A ɓangaren Sakina ta samu da ta aurar da Aisha ga ɗan wani abokin mahaifinta.
Sai da aka da ƙyar aka samu ta yadda da auren, don ba ƙaramin baƙin ciki Mami Sakina ta ƙunsa ba akan jarababbiyar soyayyar mataccen ɗan yayarta da ita ta lalata rayuwarta a kanta. A gaje lis na dawo daga ofis. Ƙarfe 11 na safe ya nuna min da na kalli tsadaddan agogon gold ɗin da ke hannuna. Da yake yau Friday, na san already an tashi yara daga makaranta. Na haka na juya kan motata na nufi hanyar makarantar su don ɗauko su mu wuce gida. A natse na gyara parking ɗina a gaban tsadaddiyar makarantar. Na fito a hankali ina zuba ido a ƙofar ƙaton gate ɗin makarantar da yake a rufe. Ina ƙoƙarin matsa wurin mai gadi in tambaye shi ko ba a tashi ba ne. Sai aka buɗe gate ɗin, yara suka fara fitowa. Suna nufar motocin da aka zo ɗaukar su. Da gudu nawa yaran suka nufo ni suna murna yau na zo ɗaukar su. Nafal ne ya fara ƙarasuwa ya rungume ni yana faɗin, "Oyoyo mami, na ji daɗi yau da kika zo zaki ɗauke mu." Sama ne da shi ina murmushi na ce, "Yau da kaina na zo ɗaukar ku, autana." Jawad ya ja birki yana tunzura baki. Na kamo hannunsa ina tsuguna na sauke Nofal na ce, "Wa taɓa yaron mamansa yake ɓata rai haka?" Da sauri ya ƙaraso shi ma ya rungume ni. Dama na san abin da yake wa kenan, kishi yake da auta kamar shi ne ƙarami. Nawal da Zara tare da Little da ta fara zama 'yan mata na kalla, da yanzu haka tana ajinta na ƙarshe a primary. Na ce, "Ku shige mu je, lokaci yana wucewa." Na faɗa ina amsa gaisuwar da suka min, su da muskilancinsu da suka gado wurin ubansu wurin son rashin hayaniya da yawan magana. Tunda suka gaishe ni suka ja baki suka yi shiru suna bin mu da kallo. Wani lokacin rashin magana tasu har isa ta yake yi, in ta musu masifa sai a faɗinsa ya tare musu. Duk shiga suka yi motar muka nufi gida. Muna zuwa Hamma suna shigowa shi da Sadiq. Da haka ba ɓata lokaci kowa ya fara shirin tafiya masallaci. Shirye suka fito cikin ankon ɗanyen shadda da ta lashe kuɗaɗe wurin siyarta, sai zabga ƙamshi suke yi. Masha Allah, na furta lokacin da na kalle su a matsayin zuri'ata. Sai na kashe mana selfie kafin suka wuce. Amma yana ta tsokana ta da sarkin ɗaukar hoto. Murmushi kawai ne na musu addu'a muka haura sama don yin sallah. Kafin in sako masu taimaka min sun gama shirya mana tebul. Da haka suna dawowa muka haɗu muka ci abinci cikin farin ciki. Da yamma kuma bayan la'asar muka fita zaga gari don farin cikin yaranmu. To sai muka zaga gari muka je shopping muka yi wa yara siyayyar kayan ciye-ciye muka koma gida suna ta murna. Muna shiga mazan suka yi alwala suka nufi masallaci, mu ma muka wuce ɗakunan mu don gabatar da tamu. Sai da aka yi isha'i kafin suka dawo. Tuna an shirya mana tebul, don haka muka zauna aka yi dinner. Bayan mun kammala kuma yara suka je suka baje kayan chocolate ɗinsu suka fara sha. Har sai na ƙwace na kora kowa ɗakinsa na ce su je su shirin bacci su kwanta. Good night suka mana suka wuce, kowa ya nasa ɗakin, mazan ɗakin su daban haka ma matan. Mu ma ba mu jima muka haura sama saboda wani irin kallo da Hamma yake bina da shi yana murmushi. "Me ne kake ta kallo na haka kana wani irin murmushi?" Na tambaya cike da shagwaba. "Ba komai, na fan ne yake buƙatar ƙani." Ya faɗa yana ɗaga min girarsa. Aka san bana gudun yara, a koda yaushe ina maraba da su. Are you sure? I'm very sure. Ɗaga ni ya cak ya shiga hora da ni sama yana min cakulkuli ina dariya. Muna shiga ɗakin ya kulle ƙofa saboda 'yan sa ido. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Masu saurare, a nan muka zo ƙarshen wannan labari na Allon Ƙaddara. Kamar kowane irin labari da muke karantawa, dole ba za a rasa darasi a ciki ba wanda za a ɗauka. Idan an haɗu da kuskure kamar da koyaushe marubutan suke faɗa, sai a haƙuri a taya su da addu'a, kuma muna fatan Allah ya yafe mana kurakuran da muke aikatawa.